Rahim. E, shi ne ta ce a kawo min ke, cewar Hajiya Manga tana tafiya, makarrabanta suna biye da su a baya ana kuskus. To anti, ke friend ɗinta ce? Nan na za ki dinga ce min haka, ‘'ya'yana suke kira na. Ta ba ta amsa cike da kulawa. Tauhida ta karɓi gyaran ba musu. Nanna, ke friend ɗin mami ce? Ban taɓa ganin ki ba. Set ɗin ku ɗaya a aji, school ɗin su fa a Abeokuta ne, ke kuma ga ki a Gombe. Murmushi mai sauti Hajiya Manga ta yi, rabanta da nishaɗi har zuci an kwana biyu. Tana son yara masu yawan tambaya. Samun kanta ta yi da cewa, "A'a, amma ni sabuwar mamanki ce, suna na Hafsatu Manga." Sake kwakumar wuyanta Tauhida ta yi tana dariya, "Na yarda sunan ku ɗaya da mami, amma ita ba sunan babanta Manga ba." Bushewa Hajiya Manga ta yi da dariya, daidai lokacin da ta sauke ta akan doguwar kujerar falo. "To ita mami ɗin yaya sunanta?" Tauhida tana son komai na mahaifiyarta, cike da shauƙi ta ce, "Abin Bola Hafsat Abdulwasi'u." Kallon Hajiya Manga ta yi ta ja da baya kaɗan akan kujerar tana yi mata kallon tuhuma. "Kika ce friend ɗinki ce amma baki san sunanta ba?" Zamowa ta daga kan kujerar tana tunanin fita, Hajiya Manga ta zauna ta mayar da ita zaune kusa da ita. Hannu ta dora akan kafaɗarta kamar wasu ƙawaye. Hakan yayi sanadin sanya Tauhidat jin natsuwa da ita. A hankali daidai fahimtar yaro ta ce, "Tauhidat, mami ta yi tafiya ne, ta ce ni na koma mamanki. Kafin ta tafi ta ce duk abin da yake so in dinga yi miki. Kuma wai idan kika ki zama a wurina ba za ta dawo ba." Idanu raurau da hawaye ta shiga girgiza kai tana cewa mamanta ba za ta je wani wuri ta bar ta ba. Rikice musu ta sai da Hajiya Manga ta sa Malam Sani ya kira mata Abayomi a waya. Kwantarwa da Tauhida ta hankali yayi ta hanyar rarrashi da ya ce ta bi ta Abuja gobe, zai taho tare da Shahid. Nan da kwanaki kaɗan sai ta ƙara sautin kuka. Tambayar shi ta yi ko zai taho da mami, sai ya kasa ba ta amsa saboda kukan da ya taho masa. Ya kashe wayar. Kafin Tauhida ta iya magana, sallamar mata kusan 15 ta ɗauke masa hankali. Akan idan wata cikinsu suka shigo gidan kuma ta hango Tauhidat a bayan mota, shine ta faɗa wa sauran maƙotan. Mai aiki ce ta kai su falon inda suka ga Tauhidat tare da matar da ta ɗauki hankalin dukkansu. Yanayin shigarta da komai nata ya nuna musu ba ƙaramar mace ba ce. Wadda suka zo domin ta ta gane su duka, shi yasa ta zuba musu idanu ita ma. Ganin suna yi mata wani irin kallo, wurin zama ake nuna musu suka hau koke-koken tausayi da jajanta wa juna tare da ta'aziyya gare ta. Da farko bata fahimci me ake yi ba, sai da wata ta ce, "Allah sarki, shikenan yaran nan sun zama marayu." Tauhida tana fi tausayawa ita ce mace. Fuska a haɗe Hajiya Manga ta tashi ta kamo hannunta kafin su fasa kwai. Maimakon su fara neman jin ba'asin ko an faɗa mata, kawai sun kama maganganu. Takaici sosai ya kama ta yadda wani zuba mata ba sa da lissafi kafin su saki magana. Tauhidar da wayo ba jimawa ta gano me suke nufi da zantuttukan su. Jikin matar wanda ya kai su a Bayomi tasha ta faɗa a gigice. Ta faɗa a gigice. "Anti Mawi, ina mami ta tafi?" "To sun sai haƙuri, Anti Bimbo ta riga mu gidan gaskiya." Cewar wata daban tana sharar ƙwalla. Razananniyar ƙara ta sakar musu lokaci guda, jikinta ya saki ta faɗa ƙasa. Ba yau ta fara jin kalmar gidan gaskiya ba, ta riga ta san me ya mutuwa. Tun bayan rasuwar kakanta na wajen uwa shekara 1.5 da suka wuce, mata sun fi biyar a kanta suna salati da kiran sunanta. Ran Hajiya Manga kuwa in yayi dubu ya ɓaci, a ganin ta rashin hankali ne zai sa a faɗa wa yarinya ƙarama rasuwar mahaifiyarta ta wannan sigar. Ko minti 10 bata yi da faɗuwa da ita ba, amma tana jin kamar akwai wani al'amari mai girma tsakaninsu. Yarinyar ta shiga ranta fiye da zatonta. Da ƙyar suka samu ta buɗe ido tana kuka mai ban tausayi. Cikin fushi kuwa Hajiya Manga ta soma yi wa matan faɗan abin da suka yi, tana janye ta daga jikin wadda ta tallafe mata kai. Su kuma jin haka yasa suka fara tasu masifar, dan a iya sanin su dai sun mafi wannan matar mai ji da kai kusanci da Tauhidat. Shiru ta yi musu kawai, ta naɗa hannuwanta a ƙirji tana kallon su ɗaiɗai. Kaf ɗinsu tana jin babu wadda ta wuce matsayin ta ɗauke ta yar aiki. Madan Zainaba ta aika ɗakin da ta yi masauki ta haɗa mata ruwan zafi a ban ɗaki, sannan ta cicciɓa Tauhida duk nauyinta ta bi bayanta. Habawa, ganin haka wasu mutum biyu suka hau faɗan wace ce wannan mai son nuna musu iyakarsu a kanta. Yar da aka haifa a gabansu kuma ta tashi cikin 'ya'yansu, idan akwai mai iko da ita duk falon ai bai wuce su ba. Hajiya Lami na ganin yadda 'yar uwarta ta juyo a fusace lokacin da suka yi wannan magana, ta soma ba ta haƙuri. "Je ki kula da ita Hajiya Manga, zan yi musu bayani." To ashe cikin su akwai wadda take da labarin Hajiya Lami 'yar uwar Hajiya Manga ce. Sunanta ya jima da kara da ƙasar saboda arzikinsu tun ba yau ba. Jiki a sanye ta dafa wadda ta fi zakalkalewar.
Maman Faruku, yi shiru haka Hajiya Manga ce. Wadda aka kira Maman Faruku wata siririyar mace ce da goyon ɗanta. Ya tsina fuska ta yi tana yi wa wadda ta yi mata magana kallon biyu a hu. Mango, na ce mango, karewar manga. Ta dinga jan ƙarshen haruffan a wulaƙance. Irin kallon da Hajiya Lami ta yi mata ne ya rage mata ƙwarin gwiwar ci gaba da abin da ta yi niyya. Ita ko mai magana ta farko bata fasa ba. Ta ɗora bayani domin sauran su gane da kyau. Matar Alhaji Audi karamce ko Hajiya? Ta nemi ƙarin haske daga wurin Hajiya Lami. Ita ce ƙanwa take gare ni, iyayenmu mata ciki ɗaya suka fito. Wata irin murɗawa cikin Maman Faruku yayi a take saboda tsabar ruɗewa. Sauran ma jikinsu ba ƙaramin sanyi yayi ba, aka soma rigirgen saka takalmi. Babu ɓata lokaci kowace ta fice, Maman Faruku ce a gaba. Tana shiga gida ta roƙi mijinta anguwa saboda tsoron kada a turo a kama ta. Hajiya, zauna in yi mata wankan, cewar Madan Zainaba. Bayan sun samu kan Tauhidar da ƙyar ta daina kuka sai ajiyar zuciya. Hararta ta yi ta sake janyo hannun Tauhida ta kusa da ita tana kallon kumburarriyar fuskarta. Yi tafiyar ki, ni ke take so na yi mata ko ‘yata? Bata iya buɗe baki ba sai gyaɗa kai. Kukan da ta yi ya janyo mata ciwon kai, ga zazzaɓi yana neman rufe ta saboda dama ba lafiya ce ta ishe ta ba. Duk yadda take kin a yi mata wanka saboda ganin ita ma fa yanzu ta girma, bata iya yi wa Hajiya Manga musu ba. A da duk Juma'a Anti Bimbo sai ta yi mata da kanta, su yi ta rigima. Su cika gidan kuwa da ihunta tana magiya da cewa ta iya. Ita ko maman tana cewa dan ƙarerriyar daudar sati za ta wanke mata. Hajiya Banga a gefen bahon ta zauna da kafafuwanta daga biyu suna ciki. Idan ka ganta sai ka rantse ba ita bace wannan matar mai tarin damuwa da abubuwa a gabanta. Zagewa ta yi ta gasa mata jiki da gaɓoɓi sosai sannan ta yi mata wanka. Hatta askakken gashin kanta ya sha wanki da shampo mai kamshi saboda ya so cika. Wani irin farin ciki ke ɗawainiya da zuciyarta, tana ganin tamkar cikar burinta ne na samun ya mace. Shuɗaɗɗen mafarkinsu ita da Ibrahim ta hasko, bata san lokacin da hawaye ya ziraro daga idanuwanta ba. Lokacin tana goge wa Tauhidar jiki ne da katon towel ɗin da ya naɗe ta gaba ɗaya. Hawayen da ta gani a idon babba sai ya bata tsoro. Jiki na rawa tana daga cikin bahon, ita kuma Hajiya Manga tana ciki har lokacin. Tauhidar ta ɗora kanta kafaɗarta, wani kukan yana taho mata. Murya na rawa duk ta dusashe ta ce, "Nan nake ma kukan tafiyar mami kike yi, bakin ce mu haƙura ba za mu haɗu wata rana." Sake kankame ta Hajiya Manga ta yi na jin sabon ciwon mutuwar tsohon mijinta da batan babban ɗanta. Kuka sosai ta fashe da shi daga ƙasan zuciyarta. Irin kukan da ta daɗe tana sanyi, amma taurin zuciya da kafiya sun hana. Hajiya Lami na shiga ɗakin ta jiyo alamun suna cikin ban ɗakin. Sai ta leƙa, yadda ta gansa rungume da juna suna kuka ya taɓa mata zuciya sosai. Ita ma hawaye ne ke barazanar fito mata. Ta juya a hankali ta fita tare da rufe masa ƙofa. Addu'a take yi wa ‘yar uwarta da fatan Allah ya kawo mata sanyin zuciya dalilin wannan yarinya. Sauran ‘yan uwansa da ke ƙoƙarin shiga ɗakin ganin yarinyar da aka ce mamanta ta rasu ta hana shiga, ku bari ta shirya su fito. Shi ta iya ce musu kawai. Tsoron kada sanyi ya kama Tauhidat a cikin banɗakin ya sa Hajiya Manga fito da ita suka koma ɗaki. Ko nauyinta ba ta ji. Mai da shafa mata suna hira kamar sun daɗe da sanin juna. Tambayoyi Tauhidat ke yi mata cike da zallar ƙuruciya. Dama babba yana kuka nan na ko ke ma mamanki ta tafi gidan gaskiya ne? Tun ina baby ta tafi, ta ba ta amsa da murmushi a fuskarta. Mamaki ne ya bayyana a fuskarta ta ce, kai, to kuma waye ya zama mamanki? Wata ce zan kai ki wurin ta ki gaishe ta. Tauhidar ta tuna yadda take ƙaunar mahaifiyarta sai ta ɗan tura baki. To ni dai na girma bana son wata maman, na fi son mami. Kada kai dai da murmushi Hajiya Manga ta yi tana mamakin kanta da yadda ta yi saurin sakewa da yarinya karama. Tun da ke ba kya so, ni ina son ki zama mamana. Kunya ce ta kama Tauhida ta rufe fuska ta tafukan hannayenta tana murmushin da ya sake shigar da ita zuciyar Hajiya Manga. Ina ita ina zama maman babba, ke ce maman ni dauta dai. Hajiya Manga ta girgiza kai, ban yarda ba, ni ce dauta ke kuma mamana. Tauhida ta sake cewa a'a ke ce, ita ma ta ki yarda. Haka suka ci gaba da yi suna dariya tamkar uwa da ‘yar da suka shaƙu da juna. Madan Zainaba ce ta hawo da akwatinta aka bata kaya a ciki ta saka, sannan Hajiya Manga ta sa aka kawo mata abinci ta ci. Ta shafa Nadal a wurin ta bingire, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Fafa Abu yau sau biyu yana sake kiran Malam Sani ya kwantar masa da hankali da cewar komai lafiya, ana can ana ci gaba da biki da shirye-shiryen kai amarya banda Hajiya Manga. Zaman da ta yi a wurin Tauhida ta rufe ta ga Taga saboda shigowar sautin kiɗa. Da za a tafi kai amarya, kuɗi mai kauri ta bata a envelope tare da nasiha, amma ta ƙi bin su. Hajiya Lami dai kamar wadda aka yi wa bishara saboda canjin da take gani ƙarara a wurin 'yar uwarta, a wurin ɗaya ta koma Manga da ta sani. Mangan da take so, Mangan da suka tashi tare. Washe gari suka kama hanyar Abuja. Airport ɗin Bauchi Malam Sani ya kai su suka hau jirgi zuwa Abuja. Tsoro a wurin Tauhida ba zai faɗi ba, cikin lafayar Hajiya Manga ta shige tana cewa kayan cikinta za su zube lokacin da jirgin ya tashi. A firgice take, hannunta ɗaya ta tallafa ƙasan cikin nata da shi. Dariya a wurin Hajiya Manga har da hawaye. Neman damuwar da ta daɗe da kewa a zuciyarta ta yi ta rasa. Madan Zainabu tun tana gimtsewa ita ma sai da ta dara, ta kuma sanya wannan rana a tarihi domin uwar ɗakin ta tamkar an sauya mata ita ne. Kwana 2 da Hajiya Manga bata nan Alhaji Audi ya yi su ne a cikin damuwa da tashin hankali. Maganar da Oga ya faɗa masa game da zuwan yarinyar da za ta taka muhimmiyar rawa wurin watsa lamuran ke ci masa tuwo a ƙwarya. Idan ya ce ya samu baccin cikakkun awanni 10 a cikin kwanakin nan, ya yi ƙarya. Fanna ta yi iyayen ta wurin son jin damuwarsa, babu biyan buƙata. Mahaifinta ta kira ta tambaye shi ko yana da masaniyar abin da yake faruwa. Alhaji Ari da baya son a ce ga wani abu game da Alhaji Audi da bai sani ba, da hanzarinsa ya zo bugun ciki. Da yake mutum ne mai shegiyar kisisina kamar tsohuwar karuwa, da wayo da dabara sai da ya fitar da maganar Oga daga bakin Alhaji Audi. Sai da maganar ta riga ta fito ta yi rajista a kwakwalwar Alhaji Ari, sannan nadama ta dirarwa Alhaji Audi. Na rasa garin yaya yake ba Alhaji Ari makaman da zai iya amfani da shi wurin cin amanarsa ta hanyar faɗa masa sirrikansu. Babu wani abu nashi da ke buƙatar ɓoyo da Alhaji Ari bai sani ba. Ko da yake Alhaji Ari shine sillar haɗuwarsa da Oga, saboda haka damuwa ba tasa ba ce. Dariyar riƙaƙƙun 'yan duniya ya yi sannan ya kaɗa baki ya soma magana. Banda abin ka, tun da dai ya ce zuwan ta dole ne, meye na tayarwa da kanka hankali? Ai kawai Alhaji ka jira ka ga bullowar ta, sai mu san irin matakin da za mu ɗauka. Ɗauki kai Alhaji Audi yayi saboda ya kula Alhaji Ari yana cikin farin cikin sake samun sa a tafin hannu. Giyarsa ta gwalda yake marmarin korawa ko zai ji sa'ida. Karar shigowar mota suka ji daga wurin da suke zaune a cikin ƙayataccen lambun gidan, wanda aka wadata da wuraren zama har biyar, kowanne da fasalin bukka daga sama. Ta ƙasan kuma zagayayyen tebur ne da kujeru huɗu sun kewaye shi. Ya manta da batun dawowar Hajiya Manga saboda rudanin da yake ciki. Sai da ya hango ta ta cikin ƙofar gilas ɗin wani falo ta buɗe da nufin zuwa wurinsa. Tun daga nesa ake iya hango fara'ar da ta mamaye fuskarta. Cikin takun nan nata na isassun mata ta tunkaro su. Alhaji Ari ya murmusa ganin irin kallon da Alhaji Audi yake mata. Kaga wadda ya kamata ka sanya wa ido, ba wata karamar yarinya da baka san lokacin zuwanta ba. Ka cire kanka daga harkar iyali na Ari. Ba na son irin haka, ya amsa masa murya kasa kasa saboda ta kusa isowa. Duk irin kyawun da ta yi masa bai mantar da shi cewar ita ɗin kunama ce mai jiran saransa ba. Sakin fuska yana mayar mata da murmushi har ya rage taku kaɗan ta isa gabansu. Suka ji wata daddaɗar murya ta kwala mata kira. Nan na ta ce a tsorace saboda barinta da Madan Zainaba ta yi a falon bayan ta Hajiya Manga ta fito. Gani nan Tauhida, kom, ta miƙa mata hannu tana jiran ta karaso. Ai tun da ta buɗe ƙofar har ɗan gudun da ta yi zuwa wurin ta da Alhaji Audi da Alhaji Ari bakunansu a buɗe suka cike da mamaki da fargaba. Tana isowa Hajiya Manga ta tsayar da ita a gabanta, ta ɗora hannuwanta a kafaɗanta tana sakar masa murmushi. Alhaji, ga yar da Allah ya bani amana, ka tuna na faɗa maka an samar min direba da mai girki a Gombe ko? To Allah yi wa matar rasuwa shekaran jiya, wannan yarsu ce Tauhida. Ya wanda ya haɗiya mai masifar ɗaci ne ya kusa ƙware shi saboda tambayar da yake son yi mata. Murya a kausashe ce, ban tare numfashinki ba, ita wannan ɗin a gidana za ta zauna kike nufi? Gira ɗaya ta ɗage da yanayin rashin damuwa sannan ta nuna wa Tauhida ɓangaren dabbobi. Ta ce ta je ta kalla. Sai da ta tafi ta kalle shi, haka nake nufi, idan tsarin bai maka ba sai mu koma nawa gidan. A gigice yake ta kula sannan ya kasa ɗauke ido daga kan Tauhidat. Hannayensa jike da gumi, ga laɓarsa a bushe, ya buƙaci Alhaji Ari ya ba su wuri. Ba dai haka ya so ba, amma dole ya miƙe ya koma falon. Wuri ya nuna mata ya ce ta zauna, ta yi masa bayani sosai. Ko motsi ba ta yi ba daga tsayen nan ta faɗa masa abin da ya kamata ya sani. Kika ce babanta da yayanta suna tafa ko? Insha Allahu. Ɗana kowa ne, ta zauna a wurin kiɗin kafin su iso. A ɓangaren masu aikin na san akwai spare room da zai ishe su. Ko sake kallon sa bata yi ba ta kira Tauhida suka hau sama ɗakin ta.
Ranar tare suka kwana don bata yarda da a kai ta ɗakin masu aiki ba. Bacci ta yi cike da natsuwa da mafarke-mafarken da suka sanya zuciyarta jin kamar ana warware mata wani ƙulli. Rayuwarta da uban 'ya'yanta ke yi mata gizo, irin zamansa da shi da tsantsar fitina da sangarta Arkam, kaifin tunani da kambanin Jamal, sai kuma kyakkyawar fuskar Sa'adiyya ma'abociyar dariya. ‘Yarta mace da ta biyo bayan Arkam wadda ta rasu tana da shekara 1 da kwanaki. Da ta farka cikin dare janyo Tauhida ta sake yi jikinta tana fatan Allah ya sanya alkhairi da albarka a haɗuwarsu. Sai bayan kwana 10 Fafa Bayomi da Shahid suka iso gidan. Yanayin da ya ga Tauhida ɗinsa ya faranta masa rai matuƙa. Girman Hajiya Manga ya ƙaru ninkin ba ninkin a zuciyarsa. Farin ciki ne ya kusa yi masa yawa a lokacin da Hajiya Manga ta kawo kuɗin registration da accommodation na Shahid, ta ce ya je Lagos ya ji matsayin admission ɗin da aka bashi bara. Idan gurbinsa yana nan ana soma sabon zangon karatu nan da watanni kaɗan sai ya koma. Idan kuma da matsala ya dawo sai ta sake nema masa. Bayan doguwar addu'ar da suka yi mata da godiya, Shahid ya nema Shahid ya tafi Lagos. Mutumin da ta ce ya nema idan ya je shi ya taimaka masa aka sake masa alkawarin samun gurbi a zango mai zuwa. Da murnarsa ya kira mahaifinsa wanda ya fara aikin da aka ɗauko shi domin sa ya sanar da shi.
Washe gari ya dawo, kuma a ranar ne Alhaji Audi ya aiwatar da nasa ƙudurin bisa shawarar Alhaji Adi. Kamar wasa da kansa ya ce wa Shahida ya kawo masa Shahid ya kawo masa takardunsa ya gani. Da ya ɗauko ya kai sai Tony ya tarar ya karɓi takardun, wai Alhaji ya hau sama. Bai kawo komai a ransa ba ya koma ɓangaren su. Bayan wata guda ya soma shirin tafiya Lagos, lokacin Hajiya Manga ta saka Tauhidat a wata private school mai kyau da tsada, sannan ga Islamiyya tana zuwa idan ta taso. Kulawar da take bata ita ta rage yawan kiran mahaifiyarta da take yi. Kwanaki kaɗan suka rage wa tafiyar Shahid. Wata Talata sai ga kira daga Alhaji Audi. Shi da mahaifinsa ya nema a gaban Hajiya Manga tana zaune a falon. Mamaki te tunda kuwa ta faɗa masa waɗannan mutane a ƙarƙashinta suke. Ba ta so shi ko Fanna su shiga sabgarsu, kamar yadda ita ma ta janye kanta daga gare su. Girkin su Madan Zainaba ke yi yanzu. Fafa Abayomi a tsorace ya shigo suka gurfana a gabansu yana jira ya ji an ce ya yi laifi. Sai Alhaji Audi ya miƙo masa wasu takardu fuska a sake. Abayomi, ka yi haƙuri, na yi muku karambani irin namu na tsofaffi. Ga wannan admission na samarwa Shahid a Turkey. Za su fara karatu nan da sati 3, saboda haka gobe Tony zai kai shi a yi masa passport a nema masa biza, me kace? Hajiya Manga ta miƙe tsaye rai a ɓace, irin ta har wani maƙaƙi yake yi mata saboda tana da tabbacin da biyu Alhaji Audi yake son shige musu. Buɗe baki ta sake yi da niyyar soma faɗa sai idanuwanta suka sauka akan Abayomi da Shahid. Kallonta suke yi a tsorace saboda ba saba ganin fushinsa haka ba tun zuwansu. Abayomi ba zai so mata da miji su yi rigima akan iyalinsa ba. Fasa maganar ta idan dole ta zauna zuciya na tafasa. Alhaji Audi ya yi dariya a ransa sannan ya langabar da murya ya karyar da kansa. Yanayinsa irin na mai son bada haƙuri ya ce, "Ki yi min haƙuri, na san tun farko mun yi maganar zan ɗauki nauyin karatun 'ya'yan 'yan uwanki biyu ne a ƙasar waje. Kada ki ga na ƙara da Shahid ki damu. Ba zai hana ni cika miki alƙawari ba, kin ji Hafsatu?" Ashar ne ya subuto daga bakinta ba tare da ta yi niyya ba. Wai ita Alhaji Audi zai yi wa duniyanci? Wato ya fente ta baka a gaban direbanta da ɗansa, ta yadda ko a gaba ya nemi haɗin kansu za su bayar da gudu. Idan ba ta gyara lamarin da wuri ba tabbas zuwan Abayomi da iyalinsa zai koma kamar ta ɗauki wuƙa ne ta raɓa wa cikinta. Ita da ta fishi sai ta hau muryar kuka tana mammatsa idanu. Alhaji, ka bar batun waɗancan yaran, duka ba su ci jarabawa ba. Ba komai mai yasa ka ga na nuna ɓacin rai ba sai tunanin kada Fafa Abayomi ya ga kamar muna son nuna masa iko kan ɗansa. Kada ka manta, bai daɗe da rasa matarsa ba. Yaran nan biyu su ne yake ganin ya ji daɗi, amma me kace? Ta yi tambayar ga Abayomi. Idanuwansa cike da ƙwallar godiya ga Allah da ya haɗa shi da mutane masu kirki da son ci gaban iyalinsa. Ya ce a raunane, "Ba na son ɗora muku nauyi, Legas ɗin ma ya isa Alhaji." Ɓacin rai Alhaji Audi ya nuna, saboda ita kake yi wa aiki shi yasa ni zaka watsa min ƙasa a ido.
A wuri na ɗa na kowa ne, yadda zan kula da nawa haka zan yi wa duk waɗanda suke ƙarƙashina. Da sauri ya girgiza kai yana ba shi haƙuri. Alhaji Audi ya ce, ina dai haka ne to ya fara shiri. Ga wannan Shahid ka sayi kayan sawa. Idan bai isa ba ku yi mata magana zan ƙaru. Ya miƙa masa kuɗi. Kin karfa Shahid ya yi sai ya ijiye a cinyar Hajiya Manga ya tashi ya ba su wuri. Alhaji Audi ya kashe ta da mamaki. Yanzu kuskure guda za ta yi ya janyo rashin yarda tsakaninta da Abayomi. Ba don yadda take jin Tauhidat ba da babu abin da zai hana ta sallama wa Alhaji Audi su. Domin har ƙasan zuciyarta tana jin wani abu mara daɗi zai biyo bayan wannan alherin da ya yi musu. Kuɗin ta miƙa musu ta bi bayansa. To mai saurare bari
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!